Littafin Birnin Sarauta kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Haka suka fice daga gidan su Mansura sun yi ƙofar gida su. Nabila ta ce tagwayen, "Umma, mu tafi ko?" Mansura ta riƙe wa Sale hannu yayin da Nabila ta riƙe wa Sala hannu. Tafiya suke a ƙafa kamar kullum. Mansura ta ce, "Gaskiya Nabila kina da kyau sosai. Wai ma tsaya na tambaye ki, yaron gwamna ko minista ko sarki ko ɗan sanato za ki aura irin kyau da kike da shi ɗin nan?" Wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai daga ni naku Ɗan Bello. Ai dole dai ki zaɓa ɗaya daga cikin zaɓin da na yi miki nan. Ta yi murmushi mai ƙara mata ƙwarjini da kyau ta ce, "Mansura, ina zan ga ko ɗaya daga cikinsu? Kin manta ko ni wace ce? Wayannan mutanen da kika ƙirga, ai da ni da su sai dai a mafarki ko kuma a fim. Kuma ni ɗan masu kuɗi baya taɓa burge ni. So nake na auri mijin rufin asiri, saboda haka addu'a nake so ki yi min Allah ya bani miji na gari wanda zai share min kukana da na iyayena." Mansura ta ce, "Allah ya baki, amma dai ni kan miji mai kuɗi nake so wanda zan zauna da shi cikin daula na yi walwala da nishaɗi cikin dukiya." Nabila dai murmushi ta yi suka ƙara suka kaɗe kwanan shiga makarantarsu Sale. Suna shiga wannan kwanar wata sabuwar mota baƙa mai ƙiran Ferrari sabuwa dal sai faman guduwa take yi. Da sauri su Nabila sun matsa gefe domin kar taɓo ya same su, saboda an yi ruwa da daddare kuma hanyar ya cike da ruwa sama-sama. Motar na zuwa ya shiga cikin ruwan, kawai sai ji suka yi ruwa ya wanke su, sai jikin Nabila da duk sun jiƙe, ba ma kamar Mansura domin nata har da fuskarta. Ja yayi ya tsaya da motarsa. Mansura sai faman ashar take yi yayin da Nabila ta cika fam har wuya da abin takaici. Mafi ya fi minti 10 cikin motar amma bai fito waje ba sai da ya kai kusan minti 15 sanda ya buɗe motar, ƙafarsa ɗaya ya saka a waje. Mansura Allah Allah take ya fito domin yanzu ma tukun safiya da ashar ta fara. Duk abin da take furta game da shi yana jinta. Ya saka ƙafa ɗaya ya miƙe ya fito. Mansura baki a buɗe take kallonsa. Da sauri ta maida kanta ƙasa ta ce, "Tuba nake, tuba nake Yarima, a yi min afuwa, ban san kai ba ne cikin motar. Afuwa nake ma Yarima, Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara, tuba nake." Cikin ƙasaita da nuna isa ya kalli Mansura cikin sanyin murya kamar wanda baya son magana ya ce, "Ku dabban ina ne? Wai tun da kuke ba ku taɓa ganin mota ba ce? Dubi yadda kuka sa domin kallon just common mota." Mansura ta ce, "Please Yarima, afuwa muke nema, ba mu sake ba." Takaici ya gama isar Nabila har kallo ma bai ishe ta ba. Ya ci gaba da maganarsa, "Kuna zuwa makaranta amma har yanzu kuna tare da jahilci. Malam ya ishe ka haka, ai kai ne babban jahili tunda gashi ka yi wa mutane laifi kuma kana sake zagin su." Ta nuna shi da yatsa ta ce, "Kai ne babban dabba domin mutum mai hankali ba zai yi irin abin da ka yi nan ba." Da sauri Mansura ta ce, "My princess, ka yi haƙuri, aljanu gare ta, bata cikin hankalinta." Ta juya cikin takaici ta ce, "Mansura, ni ce mai aljanu? Just because ya mana laifi na gaya mai shine na zama mai aljanu?" Ta kuma juya gare sa ta ce, "To bari ka ji da kyau, lafiya na ƙalau kuma babu abin da ke damuna, a cikin hankalina nake. Ya kamata shi ne zai ba mu haƙuri ba mu ba, domin kin fi kowa sanin bana bawa mai laifi haƙuri bayan shi ne mana laifi ba wai mu ba." Ta fiske hannun Sale daga riƙon da Mansura ta yi mai suka ci gaba da tafiya. Zare glass Na idonsa ya yi domin takaici yana kallon Nabila har ta shige cikin makarantarsu. Salaha mamaki ne ƙarara a fuskar Yarima. Mansura za ta yi magana ya dakatar da ita ya ce, "Ta yi ƙoƙari idan ba a buƙatar ƙoƙarinta." Ya buɗe motarsa ya shiga ya ma ɗaga gilas idanuwansa ya bar wajen a guje. Mansura tsoro ya cika ta har wani ɓarin jiki take yi. Tana tafiya tana tsoro hukuncin da Yarima zai ɗauka a kan Nabila. A haka har suka isa makaranta. Suna zuwa sun tarar da an fara paper har an rubuta ɗan kaɗan. Da ƙyar supervisor ya ba su paper, su ma suka yi join other student suka ci gaba da amsa question ɗin da aka ba su. Wannan kenan. Kawai take kallonta amma hankalinta baya jikinta. Nabila ɗan mitsilinta ta yi a ƙafa tana mata magana ƙasa-ƙasa ta ce, "Mansura, ki yi rubutu mana, kin san wannan ba wai kamar irin normal karatun da muke yi ba ne. Ya kamata dai a ce kin ba da hankalinki. Kin ji ko?" Ita dai Mansura ta ma rasa me za ta ce domin kuwa ƙwaƙwalwanta ya daina tunanin komai sai illa hukuncin da Yarima zai ɗauka a kan Nabila. Nabila ta san ƙawarta da tsoro sosai domin abu kaɗan yake ba ta tsoro gaba ɗaya ta bi ta rurruɗe. A hikimance har ta yi exchanging booklet nasu ta rubuta ma Mansura ita ma kafin ta yi submitting ta bayar. Bayan student sun fita daga class ne suka fara surutu suna hiran paper da suka rubuta da Nabila. Murna take domin paper ya mata simple sosai sabida biology ne suka rubuta. Mansura kallon Nabila take domin Nabila ba ƙaramin tausayi take bata ba, a ce ta rasa wanda za ta ma rainin hankali sai Yarima. Za ka iya dambe, ina kaza za ta iya dambe da raƙumi? Duk ta bi ta sha jinin jikinta gaba ɗaya ta ƙi yin walwala. Bayan kowa ya fara tafiya zuwa gida, Nabila ta riske Mansura a inda ta same ta, ta cire mata tagumin da ta yi ta ce mata, "Mu je fa, kin ga kowa ya fara tafiya gida." Ba musu Mansura ta miƙe suka kama hanyar tafiya gida. Wannan kenan. Suna hanyar zuwa gida ne Mansura ta juya ta kalli Nabila ta ce, "Nabila, tsoro nake ji miki domin Yarima bai da mutunci, wallahi bugu ɗaya zai miki da ke da familin ki gaba ɗaya ku zama kun faɗi ƙasa warwas wallahi. Ai da jarumai ake zuwa yaƙin ƙasa da ƙasa. Idan ya mana bugu ɗaya muka watse sai mu ga da wanda zai yi faɗa nan gaba. Na sani family ɗina talakawa ne amma hakan ba zai shi da ba sa daman jan mu a ƙasa kamar yadda yake so ba. Yana so mu ba shi haƙuri, ai kuma kin ba shi haƙuri. Idan mai tunani ne ai sai ya yi shiru. Duk da dai ba shi da gaskiya amma dubi yadda yake speaking kamar mu muka yi masa laifi. Ai Nabila ba za ki gane ba ne, yana taƙama da sarauta shi yasa dole mu bi shi a sannu kar mu shiga fitina. Hausawa na cewa shiru shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Kuma Mansura shi ma ya kamata ya sani in yau mu ne gobe kuma ba mu ba ne wasu ne. Saboda sarauta da kuɗi duka na Allah ne. Wa ya san gobe?" Littafin Safiya Abdullahi kenan. Allah sarki. Allah ya shirya wayanda ba su shiri ba. Mansura ta ce amin. Haka suka yi maganar Yarima har suka isa gidan su Nabila. Mansura ta ce, "Nabila, ni gida zani domin zuciyata sai bugawa yake." "To matsoraciya, sai mun haɗu gobe a school. Don Allah ki karatu ki cire damuwa a ranki. Allah na bayan mai gaskiya a koyaushe." Haka suka yi sallama Mansura ta wuce gida, Nabila ta shige gidansu ita ma. Wannan kenan. Yana zuwa gida ya wuce sashin shi domin nazari wani mataki zai ɗauka. Yana zuwa ya tarar da Kazima zaune a falo tana kallon fim. Tana ganin shi ta yi tsalle jikinsa ta ce, My baby, ina ka tafi? Ina ta jiran ka. Ya mata kiss a goshi sannan ya sauke ta ƙasa ya ce, "Na je gidan su Bashir ne, yanzu na dawo." Ta ce, "Baby na, gobe za a ba mu hutun makaranta. Idan na yi first me za ka saya min?" Ya ce, "Jirgi da mota da teddy da dai abubuwa masu yawa." Ta yi tsalle ta masa kiss a kumatu ta ce, "I love you, love you too more." Ta je ta ɗauko ruwa a fridge ta zuba masa a cup ta ce, "Baby, have some water." Haka ya karɓa ya sha sannan Kazima ta koma kan cushion ta zauna. Ya ce, "Ina Daddy yake?" Ta ce, "Ya je da sarki mai martaba zuwa kai ziyara." Ya yi murmushi ya ce, "Give me five." Suka sha hannu. "I really love you, always make my day." Ta ce, "Ni ma ina son ka baby, saboda kana saya min abubuwan da nake so." Yarima har ya manta wai wata ta ɓata masa rai. Domin kullum idan yana tare da Kazima baby baya jin komai a ransa na baƙin ciki sai farin ciki. Kazima 'yar shekara 5 ce amma akwai iya surutu da wayo. A duk duniya ba abin da Yarima ya fi so kamar ɗiyar yayarsa. Yana bala'in son yarinyar, ita ma tana son Yarima domin duk behavior nasu ɗaya ne da oda kuma ga shegen taƙama, ko da yake abun a cikin jininsu yake. Wannan kenan. Bayan Kazima ta yi bacci, ya ɗauke ta da kansa ya kai ta side na iyayenta. Ko da jakadiya ta yi ƙoƙarin karɓan Kazima, ihu Yarima ya yi mata da sauri ta kauce. Yarima ya ƙwallawa maman Kazima kira ya ce, "Mommy, baby, baby, ki karɓe ta." Da sauri Benzin ta fito ta ce, "Gani." Ya ce, "A shigar da wannan yarinya ta kwanta kuma kar ki bari sauro ya cije ta." Benzin ta karɓa Kazima ta ce, "Kar ka damu, she will sleep peacefully." Ya mata sai da safe ya koma side nasa. Nan ne maganar Nabila ya dawo masa sabuwa gadagal tun da yake ba a taɓa ɓata masa rai kamar na yau ba, amma bai taɓa yin sa'insa da kowata mace ba. Shin shi da mata ke binsa suna ba sa haƙuri akan ya musu magana? Kai a iya rayuwarsa mace bata taɓa yi mishi haka ba. Tunani yake kala-kala a cikin zuciyarsa. 'Yar talakawa? Kai no, ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Sai na azabtar da yarinyar nan wallahi. Sai kin bani haƙuri fiye da yadda za ki yi a baya. Ya matso da sauri ya zauna yana tunanin Nabila, maganar da take jero masa a ƙwaƙwalwarsa. Malam, ya ishe ka haka, ai kai ne babban jahili, tun da gashi ka yi wa mutane laifi kana so a baka haƙuri. Ni ne jahili? Yarima heartless for nothing. Nan kiran jahilin. Jahili? Jahili? Ni ne jahili? Yarima dai tunanin hukuncin da zai ba ma Nabila yake a cikin ransa. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 8 na safe Yarima ya shirya tsaf ya fita daga sashinsa zai je gaida iyayensa. Yana fita ya je ga ɗayan fadawa sun miƙe plate ƙasa suna kwasan gaisuwa, baki a buɗe kowa yake kallonsa har sai da ya shige sashin mahaifiyarsa tukun suka miƙe tsaye. Haka rule nasa yake, idan ya fito haka ake yi masa, har ƙasa ake tsugunawa, kuma ko magana baya yi wa kowa. Ko cin abinci ake idan an gansa yarwa ake yi. Ko sarkin da suke ma asalin biyayya ba sa masa irin abin da suke ma Yarima. Yana shiga side na mahaifiyarsa gaba ɗaya masu aiki sun fice waje. Ya samu wuri ya zauna ya ce, "Da girman kujeranki sarauniya, Allah ya taimake ki." Ta ce, "Ɗan sarki jikan sarki, Allah ya taimake ka." Ya ce, "Allah baki nasara." Ta ce, "Ƙalau nake."
Ya kake sarauniya? Ya ce da ita, ƙalau nake. Ya ce, sarauniya, tambaya ta a nan shine, idan akuyar da bata da ƙafafuwa ta ziyarci gonan da ba na ubangidanta ba, me ya kamata a yi mata? Ta ce, a bata horo mai tsanani domin ƙafafuwanta gobe ya kiyaye. Godiya nake, Allah ya baki nasara. Ni na fita. Ta ce, to, a dawo lafiya. Ya sa kai ya fita ya nufi gurin motarsa ya ɗau wata Range Rover baƙa, wannan har gilas ɗinta baƙi ne. A yau aka buɗe mai gate ya bar wajen, ya sa motar wuta sai layin da ya haɗu da su Nabila jiya. Yana zuwa ya yi fakin da nisa da gurin yadda ba mai ganinsa. Wannan kenan. Bai fi minti 30 ba sai ga su Nabila sun fito daga makarantar su Salaha sun ɗauki hanyar zuwa nasu makarantar. Sai da sun yi nisa sosai sannan Yarima ya tada motarsa yana bin su. Da sauri suke saboda sun yi latti, har da 'yar gudu-gudu suke yi. Ba su fi minti 20 ba suka iso makarantarsu. Suna shiga sun gaida mai gadi. Sun ɗan yi wasa da dariya saboda ya ce yana son Nabila kuma ta hannun Mansura yake bi, shi ne take masa tsiya tana kiransa da mijin Beauty. Sun ci sa'a ba a fara paper ba, amma duk student na cikin aji suna jiran supervisor ya zo. Su ma sun shiga ciki sun zauna suna ma kansu question kafin supervisor ya zo. Bayan sun shiga da minti 30 Yarima ya shigo cikin makarantar ya gaida mai gadi ya ce, Baba, ya matan da suka shiga nan ka san su ne? Ya ce, eh, na shina. Ya ce, ko za ka taimaka ka gaya min sunansu? Ya ce, ba dai son su kake ba. Maganar ba ƙaramin ɓata wa Yarima zuciya ya yi ba, amma ya shashe ya ce, Baba kenan, saƙo na kawo musu, ina son in san sunansu ne. Ɗayan sunanta Nabila, ɗayan sunanta Mansura. Ya ce, Baba, faran cikin nake nufi. Ya ce, eh, ita ce Nabila. Ya ce, godiya nake. Ya cikin makarantar ya yi direct cikin staff room. Suna ganinsa kowa ya miƙe sai faman gaishe shi suke yi. Bai amsa ba ya ce, mai makarantar nake son gani. Da sauri wata staff nasu ta ce, ka bi ni a baya zuwa ofis nata. Ba musu Yarima ya bi bayanta. Ba su fi minti 5 ba suka iso ofis nata. Ta musu jagora ya shiga ciki. Principal na ganin shi ta miƙe sai ta ce, jinin sarauta, Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara, Allah ya tsare mana kai, Allah ya kiyaye ka. Yarima ya murmushi sannan ya zauna, abin burge sa yake idan ana masa kirari. Ya ce, ba laifi, Allah sa dai ba laifi na yi ba. Da sauri ta ce, Allah ya kau da ɓacin rana, ba laifi kika yi ba, amma dai daga cikin yaranki akwai wanda ta yi min laifi. Kuma na zo ne a yi dismissing na wata yarinya cikin wannan makarantar kuma a wannan ajin take. Ta ce, ajin nan na DN 'yan manyan makarantar ne kuma jarabawan ƙarshe suke rubutawa. Ya ce, kina nufin ba za ki yi abin da na saki ba ne? Sai na yi using da sarauta na na yi down ɗin makarantar gaba ɗaya. Ta ce, tuba nake, tuba nake ranka daɗe. Ya ce, gwara ki ringa tattauna abin da za ki gaya mini kafin ki gaya mini. Saboda da Yarima kike magana kuma ki sani a birnin sarauta kike. Ta ce, a yi min afuwa. Ya miƙe tsaye ya ce, Nabila nake so a yi dismissing nata, ma'ana a kore ta daga wannan makarantar daga yau, kuma ko gobe zan turo a bincika min ko kin yi abin da na umarce ki da shi. Ya fita ya buga mata ƙofar da ƙarfi ya fice abinsa. Zuciyarta na bugawa take yi pat pat pat. Nabila ta furta a waje ta ce, me ta ma yallaɓai haka yake so a kore ta? Allah sarki baiwar Allah. Wannan kenan. Suna aji suna fara fefa. Zuciyarta ne.
Na buga mata da ƙarfi-ƙarfi, ta rasa me yake haifar mata da haka. Bugawa zuciyarta yake. Haka dai ta yi ƙoƙari ta rubuta wannan paper, amma kamar zuciyarta ta ƙi daina bugawa. Mansura ta lura da haka, amma ba halin magana saboda suna exam, ba a magana. Bai fi minti 5 ba supervisor ya fara karɓan paper saboda lokaci ya cika. Haka suka yi submitting. Mansura ta ce, "Nabila, lafiya na gani duk kin yi wani iri? Ko dai paper ɗin ne?" Ta riƙe hannun Mansura ta manna a ƙirjinta ta ce, "Me kike ji?" Ta ce, "Zuciyarki ne yake harbawa da gudu-gudu. Lafiya?" Shi ne nima ban san dalili ba. Katnan ta zo ta sami su Mansura ta ce, "Mansura, ba ki ga Yarima ba?" "Yarima?" Tab ta ce, "Yarima, Yarima kuma?" Ta ce, "I mana, ai ya zo school yau lokacin muna exam." Ta ce, "Kai, da gaske? Da gaske kike yi?" "Wallahi da gaske nake yi." Ta ce, "Ina yake?" "Ai ya tafi." Ko Mansura zuciyarta ya fara halbawa da ƙarfi fiye da da. Nabila murya principal ta ji ta ce, "Duk ku yi shiru, so nake yi na yi magana da ku." Guri ya yi tsit nan zuciyar Nabila yana bugawa kamar wanda zai fita daga ƙirjinta. Ta ce, "Ya jarabawan naku?" Suka amsa da ƙalau. Ta ce, "To, Allah ya baku sa'a." Suka ce, "Amin." Ta tsaya shiru na minti 5 kafin ta fara magana. Kafin ta numfasa ta ce, "Ina son ku sani duk abin da mutum zai yi ya zama mai addu'a a cikin lamarinsa saboda Allah ya dinga kare sa daga sharrin masharranta." Ta ce, "Haka ne." A taƙaice dai ina son na dakatar da ke daga zuwa wannan makarantar, Nabila Umar Yusuf. Daga yau ke ba ɗalibar wannan makarantar ba ne. To ai kenan. Duka duka ɗan Bello, ni ma a nan zan dakata. Na gode sosai.